الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Tambayoyin da kuka yi ba su da alaka da darasi, don haka don na ture su gefe guda. Tana tambaya maimaita sallah jami'i a masallaci ko alwala ko taimama, duk ga sunan guda, saboda ba su ne babin da muka karanta ba, kuma galibi mun sha maimaita su a nan gurin. Wanda yake cewa shin sayan tufafi yana shiga cikin hukuncin riba wajen musaya ko kuma shi baya shiga? Misali kamar yanzu ga shadda, zan baka shadda, ita shaddar tawa yar China sai taka yar Ingila. Shin dole ne ya kasance yawan yadin da ke nan shine yawan yadin da ke can? A'a, wannan ba dole ba ne ba, tunda ita shadda ba kayan abinci bace ba kuma kuɗi bace ba, kuma tun da mun faɗa cewa ba za mu yi kiyasin akan waɗancan asalai guda shida ba sai abin da ya kama da su ya daidai su ta fuskar illatul tahrim din. Kun fahimta da kyau? Yanzu misali idan na zo da shadda ta yar China ina so ka ban taka yar Ingilishi ko wace yadi goma goma, ko muka yadda da juna, shikenan ya halatta. Ba a cewa to ai wannan nau'in ta daban, wancan nau'in ta daban, babu wani abu nan. Ko in na ce to shikenan ga tawa yar Ingilishi ka bani taka misali yar China yadi 20, ni in baka wannan yadi 10, ya halatta tunda kun yarjejeniya da juna. Illa iyaka dole ya zanto yadan biyadin, domin ikhtalafat al ajnas a nan gurin. Fa biyo kaifa ma shi'tum idza kana yadan biyadin.
Malam, dangane da garanto.
Eh, ina jin ka.
Kenan yanzu idan mutum ya zai ce masa zai buɗe account, yana so su masa garanto.
Wannan muna faɗin hukunci ne, amma yiwuwar abu kuma daban. Idan larura ta sa za a buɗe account a banki, ya za a yi? Domin idan kai wannan sai ka ce gaba ɗaya kar wanda ya buɗe account a banki, kowa ɗauko kuɗin sai kawo gida, kuma an shiga haɗari kenan. Sai dai wannan ba zai sa ko mu ce abin ya zama halal ba. Wato mu inda muke da laifi, larura ba ma mata iyaka. Mun iya mu kawo ka'idar ad-daruratu tubihul mahdhurat, amma ba mu iya mu kawo ɗaya ka'idar yar uwarta ba, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita larura ana kaddara ta ne ko ana kimanta ta gwargwadon kimanta, kar a sa larura kuma ta zanto ita ce asalin da za a gina rayuwa a kai. Dole ne a yi mata iyaka. Yanzu muna da ma'aikatan banki waɗanda suka tsaye suna aikin banki, waɗansu shekara 10, waɗansu 20. Muna da attajiri mutum ɗaya da ya ga dama ce zai banki shi kenan. Yau bankunan ma da ne daga waje, yanzu bankunan ma duk ba na gida ba ne ba galibi. Muna da bankunan da idan suka ga dama suka ce daga yau sun bayar da su Islamic Bank wanda babu riba ciki, shikenan ta zauna. Amma sai muka ki, sai mu ce ya zama larura. In masu ajiya ya zama musu larura, ai masu kuɗin da suke yin banki yanzu wallahi ba su da larura, har gaban Ubangiji haramun suke ci. Su masu kuɗin da suka zuba sha ɗin a wannan bankuna, tunda za su iya juya su su mayar da su bankuna na musulunci suka ki, ko ba haka ba? Kuma yanzu misali idan kowa ma ya ce wai wanda ya zama larura, yanzu ai gwamnatocin mu duk ba larura ba ce ba. Ko gwamnati ba za ta, ko gwamnatin jiha ta gana ba za ta iya buɗe banki nata ba, kuma wanda yake babu riba ciki. Kuma yan gwamnatin jiha ta ga dama ba za ta iya cewa yanzu menene na kamar jihar Bauchi ko jihar Kano ko jihar Yobe ko jihar Borno ko Jigawa ko Katsina, duk ba jihohi ne na arewa masu rinja musulunci ba. Menene na waɗannan jihohi su ce in za su bai ma'aikatansu wato a bashi na gida ko na mashin ko na motar hawa, su ce sai sun sa ruwa a ciki? Suna da uzuri a gaban Allah? Ba su da uzuri gaban Allah. Amma kamar yadda na faɗa, galibi waɗansu jami'an gwamnatin ba su san musulunci ba, kuma galibi malaman da suke amfani da malaman da suke sauraron su malamai ne waɗanda suke musu fadanci, wanda shi gani ke alfarma ne ma ya gaisa da gwamna, har so yake wani taro ya zo a nuna shi a talabijin ya nuna mata su gani muna gaisa da gwamna, gani yake ya an masa alfarma ya gaisa da gwamna ba gaira. To kaga wannan babu yadda za a samu abin nan, dole a samu malami mai jin tsoron Allah wanda zai faɗa musu gaskiya, ba wanda ke zai zauna zaman fada ba. Don in shugabanni ba su gyaruwa, babu wanda zai iya gyaruwa da gaggawa. To su kuma gyaruwar su dole ne a haɗa su da malamai masu jin tsoron Allah, rabbaniyun. Ba wai ce aka yi mutum ya zazzage su ko ya faɗa musu bakar magana ba, amma ko ba ce aka yi shi ne ya zama ya wulaƙanta kansa bai zama ba fadan malami.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, maganar banki na akwai, amma ƙarshe sai suka fara hana kamar gemu da sa dogon kaya, sai dai kamar ranar Juma'a kawai.
Kaga yahudanci ne wannan. Ba Ba yanda za Allah ya sa albarka cikin wannan kuwa, tunda musulmi da suka zo su yi banki wai, amma a ce tunda aikin banki ne kar ka tsayar da gemu, wai kazanta ne.
Kuma mallakan mu yana jiha.
Allah shi kyauta. Wannan yake cewa me hukuncin inshora? Inshora riba ce bisa zance mafi inganci. Duk malaman da suka yi rubuce-rubuce akan inshora sun tabbatar da cewa ta'amuli ne wanda yake aka gina shi kan riba da akala amwalin nasi bil batil. Tunda kamata in ka ba da kuɗi a baka mai wani abu a madadinsa. To inshora ko za ka yi ta zuba kuɗi kuma ba su fito ba, ko ka bayar a baka sama da abin da ka zuba, haka kuma duk ya zama to kai ma da aka zuba dora maka sama da abin da ka zuba, ya zama akwai abin nan kenan. Sannan duk cikin mutum 10 da suke biyan inshora in mata abin hawa ko ta menene, mutum ɗaya ma na cin moriyar abin da ya zuba, kaga sun ci akal amalin nasu bil batil kenan. Me hukuncin sayan mota idan kuɗi hannu ne farashin ta kaza, amma kuma in lokuta daban-daban zaka biya kuma farashin ta kaza? Wannan ya halatta. Duk bincike na malamai ya nuna haka. Ka karɓi bashin mota zaka biya cikin shekara 2, duk bayan wata 3 kai kaza, ko bayan wata 2 kai kaza, har daga nan ka samu kai me ka biya. Shine abin da a fikihun yau ake kiransa al-bai'u bit taqsit. Fuqaha'ul mu'asirun suna kiransa al-bai'u bit taqsit. A sayar maka da abu ka rinka biya da kaɗan kaɗan har ka samu ka biya cikin wani adadin shekaru.
Amma malam, maganar ba ya fito sosai ba.
Faɗin ji.
An ce in kuɗi a hannu kuɗin ta kaza. In ba shi.
A wannan turan nan mun gama shi ma wannan din. Wato waɗanda ina mamaki mun ji mun yi abu kuma sai in ji kamar wani idan yana tambaya kamar ba a taɓa yin abun ba. A suna nan. Wancan zuwan. Tun wancan zuwan mun yi maganar cewa idan mutum ya zo abu wajen bai'u baya ta nufi bai'a ba mun fasara wannan ba. Wannan yake cewa akwai wata ma'aikatar su, wato shi ya san cewa shugabanninsu sun ɗauki ma'aikata na ƙarya wanda akwai su a rubuce amma babu su physically. Duk wata kuma za a zo a yi boca a fitar da albashin waɗannan mutane kuma su ɗauke. To kuma daga ƙarshe sai kuma da aka zo bincike wani lokaci duk sai suka je suka kawo sojojin haya, waɗansu aka ɗauko waɗansu mutane na ƙarya, duk su ne waɗannan mutanen. Me matsayin wannan? Matsayin wannan haramun kaulan wahidan, duk mai wannan mai cin dukiyar ƙasa ne, akala amwalan nasu bil batil. Da ka ɗauka kuɗin gwamnati ai ba wai kuɗin gwamnati, ba kuɗin gwamna ba ne, ba kuɗin shugaban majalisa ba ne ko kwamishina ko waye, kuɗi ne na talakawan jiha. Akalu amwalan nasu bil batil ne, wanda duk wanda ya ci ya ci haram, ranar tashin kiyama sai ya biya. Wallahi inda zaka je haji so 100 kullum, ka je ka zagaye Ka'aba ka yi dawafi so 100, ka yi istighfari 100, wallahi tallahi Allah ba zai yafe ba sai ka biya. Ka san mutanen mu sun saba sai su taci kuɗin gwamnati, wai kuma sai a tafi umaran ƙarshe a je a yi umara a yi kwana 10 a Makka, tunda shi Allah gafurur rahim ne, a je a riƙe cirba a roke shi a yi dawafi sai ya yafe. Allah yana yafewa ne cikin abin da yake laifi ne kai tsakaninka da shi. Wanda ya sha giya laifi ne tsakanin shi da Ubangiji, ya nemi yafewa Allah ga dama ya yafe masa. Wanda ya yi zina laifi ne tsakanin shi da Ubangiji. Wanda ya yi caca laifi ne tsakanin shi da Ubangiji. Amma dukkan wanda ya zubar da jinin wani ko ya saci kuɗin wani ko ya ɗauki dukiyar wani ko ya ci mutuncin wani, wannan laifi ne da ka saba ma Allah, sannan kuma ya shafi haƙƙin ɗan adam. Allah baya yafe wannan haƙƙin na ɗan adam ɗin, shi Allah da kansa, sai in ɗan adam ɗin ne ya yafe maka. Duk istighfarin da zaka yi Allah ba zai saurare ka ba, sai in wannan mutumin ya yafe maka. Da haka duk wanda ya saci kuɗin gwamnati hukuncinsa shine sai ya mayar aljihun gwamnati. Kila sai dan ya ce da kai to ayin na mayar ma wanda yake kai yanzu shi ma cinyewa zai mayar, ya cinye mana, kai ba ka tsira ba, shi kuma zai je lahira yayi bayani. Da kai a tsare ka kai bayani da a tsare shi yayi bayani a lahira, wanne ka fi so? Ba ga shi a tsare shi bai je yayi bayani ko sau nawa ne? Ka je ka mayar wani ya cinye din mana. Dan wani zai cinye shi ne hujjar kai yanzu bari ka cinye? Kun zama kai da shi barayi ne wanda kuke rigege ne akan dukiyar jama'a kenan. Wato muna ɗaukar abu da wasa ƙwarai da gaske. Mu duba loma ɗaya kawai annabi Adam ya yi ta itaciyar da aka ce la ta karɓa hadhihi shajarata, ta gadar masa fitar da shi daga cikin aljanna, aka saukar da shi nan gidan duniya, ya sha wahala ya jiga ta kamar yadda nasin Qur'ani ya faɗa.
To amma kuma duk da haka mutum sai ya zo da gidansa da motarsa da komai nashi ya kasance kuma na haramun ne, ko dan kuɗin gwamnati ne da ake a karamar hukuma ko jiha ko wani kamfani yayi abin nan ya ɗauka cewa babu komai. Wannan duk laifuka ne da za su gadarwa mutum shiga wuta in mutum bai hankali ba. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana tambaya game da kamar mutum ya kawo kaya ka saya. In ka sayi kayan, shi kuma ya sayi kayan a wajen ka. Kayan kuma ba a hannunsa, amma ciko zai maka. Ya baka cikon kuma gobe za ka masa kayan kuma ya kawo ka zo ba shi.
Kamar yaya?
Kamar kayan ya kake sayarwa sai ya saya a wajen ka. Sai kai ciniki shi wannan kayan. Da kai kuma kayan man shi kuma yana son kuɗi canji mai kayan ne. Kayan kuma baya nan a wajen ka, kai tafiya yi kasuwa. Sai ba ka cikon kuɗi, ya ba cikon kuɗi. Kamar kayan kan ya fi tsada kenan. In ka so kuma zai shi wannan shi kuma wannan.
Wallahi ban fahimci, idan akwai wanda ya fahimta ya bayyana. Dan ban
Allah ya ta
Ina jin ka.
Cewa ya ce kaya ne yake sayarwa, wani kuma yana da shi ma kaya, amma nasa ya fi wannan can tsada. Ya zo ya ce zai ba shi nasa, shi ma ya kawo masa, sannan ya ba shi. Ya ce to yanzu baya da kaya, ya je kasuwa ya kawo, sannan ya zo ya saya shi.
Haka ne abin da kake nufi?
Amma kuma ya karɓi cikon kuɗi.
Ka karɓi cikin kuɗin kafin a kawo kayan? Ma'ana misali ni ina sayar da wani nau'i na kaya, kai kana sayar da wani kala daban ba irin na ba. To sai na zo ina son na wurinka. Haka kake nufi? Da na zo ina son na wurinka ya fi nawa kima, zan baka nawa kanka bani naka kenan ko me? Bisa ga cewa kuma in yi maka ciko. To sai aka yaya?
Shi na san babu.
Sai zanto wanda nake so a wurinka din babu, amma sai na baka nawa da cikon kan cewa zaka je ka sayo sannan ka bani. A bai halatta ba, bai halatta ba. Sai a bari sai ka je ka sayo gashi sannan sai a yi wannan mu'amala.
Assalamu alaikum. Misali mutum ne.
Ina jin ka.
Misali mutum ne ya zo da maganar littafi, ya ce littafi ya dace. Kan irin wannan ciniki da ake.
Eh.
Ya ga littafi ya dace da ni, amma an saya biyu, ya tambaye mai littafi ya ce 2,000 ne kuɗinsa. Sai na ji labarin littafin kuma ina son sa, sai ce kawo min. In dai bai wuce 2,000 ba zan saya. Sai ya ce to in ba shi kuɗi, shi mutumin ba zai haɗa shi ba sai jibi. Goben Allah ya kai mun ɗauki 2,000 nan in ba shi, shi zai je ya karɓo littafin nan, ban gan shi ba. Malam fahimce ni?
Na fahimce ka.
Ban ga littafin ba, amma ya mun bayanin littafin, ni kuma na yarda da cewa littafin ina neman sa. Kuma ya ce in kawo kuɗi, ya halatta gobe in ɗauki 2,000 nan ba shi jibi ya kawo littafin, ya halatta littafin?
Ai sautu ka bashi yanzu, ba shine mai sayar da littafi ba.
Eh, ba shi ba ne.
Ya halatta, sautu ne ai. Yanzu shi ba shine mai sayar da littafi ba, kuma kaddara shi ne ma mai sayar da littafin sai ya siffanta maka shi. Ko da babu a hannun mutum ya siffanta maka shi, amma za a je a kawo maka shi, ya halatta a malikiyance ma ya halatta. Ko bai ci karo da hadisi ba. Ka fahimta? Ballantana shi wannan sautu ne ka bashi. Sai dai kawai idan za a sayi littafi, ko da yake na ga mu yanzu a nan har yanzu kaɗan ne daga cikin mu suka fiye kulawa. A idan za ka sayi littafi yanzu misali ka ce kana son Bulugul Maram, dan cewa kawai ina da Bulugul Maram wannan kaɗai bai wadatar ba. Inda kanmu ya waye sosai da maɗaba'a, sai na tambaya ɗaba'ar wace maɗaba'a ce. Muka zo mu damu da wannan ba. Akwai littafin da yake ɗaba'a ne, akwai wanda yake photostat ne, photocopy ne kawai, amma duk sunan su Bulugul Maram. To kaga babu yadda za a iya zanto ɗaba'ar da yake ɗaba'in sa haka aka bugo shi da kuma wanda yake photocopy ne. Za ka samu kwalitin takardar ya sha bamban da menene da menene da sauransu. Sannan akwai maɗaba'ar da za su buga littafi ba sa lura su koma asalin littafin don su rubuta shi yadda mai littafi ya yi, kawai yan kasuwa ne. Kila yanzu suka koma makhtut guda ɗaya za su samu ko biyu ya wadatar ba tare da an masa hidima ta ilimi ba. Akwai waɗanda kuma za su yi hidima ta ilimi sauransu. Yanzu misali kaga akwai matsaba ta Darul Fikir ta sha man da ta Darul Kutubul Ilmiya, ta Darul Kutubul Ilmiya ta sha man da daru kaza, ta sha kaza, ta sha kaza. Duk wanda yake mu'amala da littafi ne da gobe ya san madabawoyi waɗanda suke masu kyau, ya san marasa kyau. Yanzu akwai madaba'ar da duk yadda nake son littafi in su ne suka buga ba zan saya ba, Darul Kutubul Ilmiya. Duk yadda nake son littafi in dai daga can aka ɗabba'o shi ba zan taɓa saya ba, dan maha'inta ne, suna can a Beirut suke a Lebanon. To haka, to wannan yana nufin wato ko da zaka sai littafin cewa littafi kaza ne, dole ka tantance wace ɗaba'a, in ma maɗaba'a ta kaza ne, edition na nawa, kaga duk wannan akwai su. To sai mu dakata haka. Wannan dai na ƙarshe shawara kawai yake bayarwa dangane da cewa idan yana shawara ga masu sauraron karatu kuma suke yawan jeho tambaya, da Allah su rinka yin haƙuri dan karatun ya riga ci gaba.
Sai da yin abin da sun yi shiru sun gaba abu ta kansa ba, ya ce domin waɗansu za su yi tambaya kuma ƙarshe sai ga an karanta abin da yake zai ba da ansan tambayar su, wanda da sun yi haƙuri ba karatun ma zai zo kan abin da suka tambaya. To Allah shi taimaka mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Gobe akwai karatun safe ga waɗanda muke karatun safe da su insha Allah.
Wato tambaya na mana akan abin da shafi wani hadisi ne, ko in ce ba hadisi da mutane suke ganin kuma ko wataƙila ko hadisi ne, kuma hadisi ne a ne cikin bayani cewa wai son ƙasa na daga cikin imani. A haɓar wata ne na imani. Wato abin da ya sa na yawan tambaya shine a ofis ne kawai sai na ji har ma wasu masu ra'ayin ƙwallo suna wani abu ne kuma da farfaganda akan wannan, cewa har ya zamto ma in kai kana da adawa akan Najeriya ta ci wannan ƙwallo ba ka da cikakken imani. Haka babbar magana.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka shi wannan hadisi da yake yawo a bakunan mutane wani lokacin har ma da malamai, ko akan mimbari na juma'a ko akan mimbari na wa'azi, ana yawan karanta shi. Kaji mai magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hubbul watani min al-iman, son ƙasa yana daga imani. Yana cikin hadisai da suka shahara amma baya da asali a shari'a. Manzon Allah bai faɗi wannan magana ba. Kun gane ko? Hadisi ne mara tushe, baya da tushe, baya da makama ta fuskar tabbatuwarsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma duk abin da bai inganta ba ta fuskar hadisi baya halatta jingina ma annabi shi, ballantana kuma gina wani hukunci na shari'a ƙarƙashin sa. Ka ce ma annabi ya ce kuskure, to ballantana kuma ka gina hukunci a kansa. Ita ƙasa ba a son ta kawai don kasancewar ta ƙasa mahaifarka, ana son ta ne idan ta zanto ƙasa ta imani, ƙasa ta musulunci, kamar Makka, kamar Madina, kamar Sham da dukkan waɗansu wurare wanda musulunci ya mamaye. Lokacin da Makka tana Makka a matsayinta na mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga babu wata ƙauna da annabi ya nuna mata har sai ranar da aka zo aka yi fatahu Makka da mutane suka shiga addinin musulunci da yawa, sannan Makka ta samu wata ƙauna. Amma in ba haka ba sai kan rayu ya barta, gashi kuma ƙasar su ƙasar haihuwarsa ce. Ina fata an fahimta. Na haka dai ba wai kallon ƙasar ake a bisa ga kasancewar ta kasa kaza a kaunace ta ba ko a ƙi ta ba. Abinda ake duba da shi menene a cikin ta na imani ko kishiyarsa. Duk ƙasar da ta zanto matattara ta imani, matattara ta musulunci, ya zama wajibi ga musulmi ya so wannan kasa dan abin da ke cikin ta na imani da kuma kalmar Allah ko hukuncin Allah da ake zartarwa. Amma idan kasa ya zanto babu imani cikin ta ko ya yi rauni ko ba a zartar da hukuncin Allah a ciki, babu wani dalili da dan adam ke da shi na yin wani kishi game da ita wannan kasa din. Kishin addini ake ba kishin kasa ba. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Wa alaikum salam.
Wasu suka ce hubbul watani shatrul imani.
Duk bai inganta ba. Ko su ce hubbul iman min al ko hubbul watani min al iman, ko su ce hubbul watani shatr al iman, duk bai inganta ba daga annabi. Na'am.
Ƙarin bayani da malam nake so mana akan ayan nan ta cikin suratul Nisa'i da Allah ya ce wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'minan illa khata'a. Zuwa ƙarshe Allah ya jero cewa in ya kasance mu'mini ne ga abun nan ga abun nan katalun khata'i kenan.
Eh.
Sannan da kuma abun nan fa in kana min qaumin aduwwin lakum mu'minun da sauransu. Sannan da kuma to malam ni abin da dai nake so shine idan mutum ya kashe kafiri da gangan menene hukuncin sa? Sannan kuma in ta ɓangaren kuskure ne ya ne yanda abin da sai na gani kamar yadda aya ta zo sai ta dan abin nan sai ta daidaita tsakanin idan mutum in ya kashe mutum musulmi ga irin abin da za a yi mashi ga abin da yake kansa. To wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin wa diyatun musallamatun ila ahliha ila ahli ila wa diyatun musallamatun ila ahli. Sannan kuma sai ce abin nan fa in kana min qaumin aduwwin lakum huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Yanzu malam kenan yanzu fa tahriru raqabatin mu'mina ya ne za a fassara shi kamar a yanzu haka mu a yanzu in mutum in ya kashe mutum kafin min qaumin aduwwin lakum kenan kuma ya kashe shi ta hanyar kuskure.
Ita ayar tun daga farkon ta ƙarshen ta tana magana kan kashe mummuni ne, ba ta yi magana kan kashe kafiri ba. Amma sai dai wannan mummunin suwaye danginsa, ta iya zantowa mummuni ne danginsa mummunai, za ka ba su diyya. Ta iya wa mummuni ne shi amma danginsa kafirai ne wanda ake zaman amana da su.
Ta iya yiwa mummuni ne danginsa kafirai, amma wanda ake yaki da su. Ayar gaba ɗaya tana magana kan mummuni, ba ta yi magana kan kisan kafiri ba. Bari in karanto ta kaji. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga dai ana magana akan al-maqtul mu'min, lakin ahlihi, lakin ahlihi hal hum mu'minun aw ghayr mu'minin? Anan magana take. Allah ce wa man qatala mu'minan khata'an, wanda duk ya kashe mu'mini bisa ga kuskure ba da ganganci ba, kamar ka kaɗe shi da mota ba da niyya ba, kamar ka harba bindiga dan harbo barewa sai harsashin ya wuce je ya samu mummuni ya kashe. Dukkan wanda ya kashe mummuni bisa ga kuskure ba wai ganganci ba, menene hukuncinsa? Fatahrir raqabatin mu'mina, zai yantar da bawa mummuni. Wannan haƙƙin da ke tsakaninka da Allah kenan, domin shi mutum da aka kashe haƙƙi biyu ne ke da alaƙa da shi: haƙƙin da ya shafi Ubangiji da haƙƙin da ya shafi danginsa na an kashe musu dan uwa. To haƙƙin da ya shafi Allah shine fatahriru raqabatin mu'mina, yantar da bawa mummuni. Haƙƙin da ya shafi dangi fa wadiyatun musallamatun ila ahlihi, da kuma diyya wadda za a mika ta zuwa ga danginsa, ahlihi danginsa, ɗan uwansa, maciya gadansa, illa an yasaddaqu, sai fa in sun yafi sun ce mu ba ma son diya, to shikenan abin da ke kan mutum shine yantar da bawa mummuni. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, yani wa in kana al-maqtul al-mu'minu min qaumin aduwwin lakum, idan shi wannan wanda aka kashe ɗin nan, mummunin nan da aka kashe bisa ga kuskure, ya zanto danginsa abokanan adawar ku ne, kuna cikin yaki da su, kafirai ne ba na amana ba. Wa huwa mu'minun, shi ko yana mu'mini, fa tahriru raqabatin mu'mina. Abin da ke kan wanda ya kisa shine yantar da bawa mu'mini, amma ba zai bayar da diya ba, tunda waɗanda za a ba su waye? Kafirai ne, dan me za a ba su? Aduwwun lakum, kafirai na yaki kenan wanda ba zaman amana tsakanin su. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, amma in wanda aka kashe ɗin nan danginsa kafirai ne wanda tsakaninku da su akwai mithaq, alkawali na tsagaita wutar yaki, da kuna yakar juna amma yanzu kun tsagaita yaki, ko kuma kafirai ne na amana, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, to duk da haka wannan za a iya bayar da diya gare su tunda ba a yaki da su, duk da kafirai ne. Bayanin cewa mutum ne ya maka hanyar samun aiki sai ka samu, amma shi bai nuna cewa dole ne kai masa wani abu ba, kai kuma daga baya sai ka ga cewa kana jin tsoron sharrin sa nan gaba zai iya toshe maka wata hanyar in har ba kai masa din ba, sai ka bashi don guje ma sharrinsa. Lallai duk wanda aka bai wani abu don jin tsoron sharrinsa to ya shiga cikin ƙarƙashin hadisin. Shi wanda ya bayar don kubucewa wannan sharrin bai shiga cikin hadisin ba. Wannan na cikin bayanin da shi Abdullahi Bassam ya cikin Tawdihul Ahkam. Wannan yake cewa mutum ne aka bar masa jiran shago, kuma sai ya kasance zai iya ɗaukan wani abu a ciki ko ya ci ko ya kyauta da shi, me ya matsayin wannan? In dai ba a ba ka wannan a cikin ka'idar jira ba to ya zama haramun kenan. Amma in an baka cikin ka'idar jira, dole ubangida dama ai ba zai buɗe ma ƙofa haka ya ce duk abin da ka ga dama kai ba. Zai ce ya baka jiran shago, imma dai kullun yini ga abin da za a baka, imma dai a wata ga abin da za a baka, imma a mako ga abin da za a baka, kuma ya halatta ka ɗauki kaza wajen cin abinci kar ya wuce naira kaza, ko 150 ko 200 ko wani yini misali, ko wani abu makamancin haka. Idan kuma abu na ci ne ka ci kuma babu laifi. Idan ya baka wannan ka'idar shi kenan, amma idan bai baka wannan ka'idar ba sai ka ɗauka ko ka bai wani kyauta, to ya zama haramun abin da ka ɗauka kenan. Mutum ne ya kai ajiya banki sai suka ɗora masa riba, ya zai da ita? Wannan mun sha faɗa cewa malamai sun ce mutum ya karɓa ya yi amfani da ita wajen wani aiki da zai taimaka ma jama'a, kamar cike hanyar ruwa ko Gyara hanyar ruwa ko ɗebe shara ko dai wani abin da zai zanto taimako ne ga dukkan jama'a ba ga ɗaya daga cikin mutane ba. Wannan dai kusan su ne tambayoyin da suke da alaka da wannan. Akwai wani abu guda ɗaya da nake so in yi magana a kansa dangane da abubuwan da suka faru a kwanakin baya na matsalar wani ɗan majalisa da ya yi waɗansu maganganu a jarida, da irin maganganun da aka yi a nan gurin, da kuma irin yadda shi kuma ya kare kansa cewa bai yi ba da sauransu. To yanzu kuma waɗansu maganganu suke yawo har suka kawo ga kunne na. Shi ko wani daga cikin makarrabansa shi wannan dan majalisa suke maganar cewa kamar mu da muka yi magana akan waɗannan maganganu da jaridar Today ta Abuja ta magana game da shi, wato mun yi ne dan ansa bukatun waɗansu 'yan siyasa, ko mu sojojin hayar waɗansu 'yan siyasa ne suka biya mu don mu ɓata shi, kamar yadda aka ce ya faɗa ko mukarrabansa sun faɗa. To sai nike mamaki ƙwarai da gaske game da wannan, kuma wai abin da aka yi din an yi ne haka kawai baya da madogara ko tushe. Abin mamaki shine jaridar dai ta buga wannan, kuma har yanzu wannan kwafi na jarida yana hannun mutane. Jaridar da ta buga wannan daga baya ta zo ta ce ya ce bai buga ba, amma bata ce ba ƙarya ta yi masa. Har yanzu jaridar tana nan, kuma shi bai kai jaridar kotu ba. Jaridar ta ce ya ce bai faɗa ba, dama kuma ita ce ta ce ya faɗa, yanzu kuma ya zo ya ce bai faɗa ba. Kaga idan mutum mai hankali ne ya karanta wannan jaridar mai zai fahimta? Dan Allah, a matsayin mu na masu hankali. Domin abin da muka so mu gani a cikin jaridar tana neman hanzari cewa lalle ta yi masa ƙarya, abin da bai faɗa ba ta ce ya faɗa. Kaga nan jarida take magana da harshenta cewa ta ci mutuncinsa, bata kyautata masa ba, tana neman ya yafe mata. To amma babu ɗaya daga cikin wannan. Har yanzu duk wannan magana sai dai a ce abokanan hamayya ne na siyasa suka faɗa, amma ba a ce jaridar ƙarya ta yi ba. Sai dai a ce dama an san jaridan ƙasar nan suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, mun yadda, amma a je a same ta mana a ce me yasa kika yi mun kaza. Kaga duk wannan ba a yi ba. Amma duk da haka lokacin da wannan bayanai suka zo, da bayanan da ya gidan rediyo Kaduna, da wanda ya a rediyo Bauchi, da wanda ya a BBC, da wanda ya a ina ne, muka zo nan gurin muka ce dama abin da muke fata ya zanto ƙarya aka yi masa. Ba haka muka faɗa ba nan? A nan haka na faɗa. Abin da muke fata ya zanto ƙarya ake masa, amma dan ya ƙara wanke kansa kamata idan ya zo kuma yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ba haka muka faɗa ba? A wannan lokaci har waɗansu daga cikin yan uwa da abin ya tunzura su suke ganin lokaci yayi ma da za a fara alkanut, muka ce me? Muka ce ba za a fara ba. Akwai ma waɗanda suka a nan gurin da aka cewa to ya kamata ya same shi a musu nasiha, wani a nan gurin yake cewa to ai akwai janareta ma da ya taɓa siya ya baiwa masallacin Gwalla ga sadaka, ya kamata ma a mayar masa da kayansa. Na ce a'a, malamin nan mai jar hulan nan ya faɗa. Na ce a'a, kayi zafi da yawa, bai dace ba. Ba haka ba ne ba? Na ce bai dace kai haka ba. Kuma a nan gurin ba mu yi alkanut ɗin nan ba, amma dai mun ce dukkan wanda yake shigan wa musulunci za mu masa alkanut. Shi kuma in ya tabbata shi ya faɗi wannan kalma za mu masa alkanut. Da ya zo ya ce bai faɗa ba, ƙarya aka yi masa, kuma ba mu yi ba. To menene nasu kuma ko nashi ko waɗansu mukarrabansa waɗanda za su yi zantuka daga baya su zo su ce wai mu ɗin nan sojojin haya ne na wata jam'iyya ko wata jam'iyyar siyasa? Ina ganin inda zan yi wannan ba a Bauchi ya kamata in yi wannan sojan haya ba, ina ya kamata in yi? Inda na fi wayo da yawa, a Kano. A nan garin gaba ɗaya wallahi inda zaka tara mun kuɗin Bauchi ban san waye shugaban APP ko PDP ba. Babu kuma wani attajiri a duk garin nan da zai ce ni ya san ni ya taɓa gani na ƙofar gidansa. Duka cikin waɗansu mutane da za a gani a ce su wane ne mutanen da na taɓa zuwa gidansu a da suke a garin nan a haddace suke a kaina. Na farko Allah Siraji Jibril, idan shine shugaban APP ko kuma in sojan in ni ne sojan hayarsa. Na biyu Alhaji Bala Mai Auduga, duk idan suna nan kila in dai suna gari suna wurin karatun nan, in ba sa nan kuma ba sa nan kenan, amma dai za su iya gaskata ni ko su karyata ni. Allah Siraji Jibril na je gidansa sau biyu, shi ko ya zo ya kawo min ziyara, ba zan iya ƙirga ko sau nawa ya zo kawo min ziyara nan ba. Ga ko an kawo min ziyara zan rama. Alhaji Bala Mai Auduga na je gidansa sau ɗaya, shi kuma ya kawo min ziyara, shi ma ba zan iya ƙirga so adadin da ya kawo min ziyara nan gurin ba. Idan har akwai waɗansu mutane da za a ce musu attajirai ko kuma waɗanda suke da alaka da kasuwanci a garin da na kai wa ziyara, ta waɗannan ne. Sai.
Sai akwai wani bawan Allah, Alhaji wane ne, Ahmadu Yari, ya kawo min ziyara hannun gurin hasso wani adadi. Ya kai masa ziyara gidansu so ɗaya. Karo na biyu kuma na je na wa'azi a wani masallaci na kusa da gidansa. Shikenan fa waɗannan. Daga ba wannan ba, duk wanda na kaiwa ziyara yan uwana ne, almajirai ko ɗaliban ilimi. In ko akwai wani wanda yake daga cikin attajiran da yake jin ni ya bani wani abu ya rufa min asiri, to shi Allah tona masa nashi. Amma magana akan siyasa, akan shari'ar musulunci, wannan kuma ba za mu fasa ba. Magana akan shari'a, ko ku ce mana mu AAPP ne, ko ku ce mu AAD ne, ko mu ne Afenifere, ko mu ne OPC, wallahi magana akan shari'ar musulunci ba za mu daina ba. Kuma addu'a ta gari kan dukkan wani mai taimakawa addinin musulunci da matsayinsa da siyasarsa da mukaminsa za mu yi masa. Kuma mummunar addu'a ga dukkan wani wanda yake da mugun nufi a zuci game da shari'ar musulunci, wallahi ba za mu fasa ba. Wannan duk abin da za ku ce sai dai ku ce, ko menene mutum zai faɗa. Kila na yi magana da ɗan zafi-zafi saboda su ma sun yi da zafi-zafi, kuma sun nemi su shiga cikin mutuncinmu. Kuma a shirye muke mu kare kanmu, yi wa mutane bayanin menene muka sani. Kuma ni a matsayina na Ja'far ba ni da wata jam'iyyar siyasa guda ɗaya, kuma ba ni da wani jam'iyya da zan ce mutanenta ne mutane na. A matsayin mutum da mai wa'azi, idan ya haka ma ai ya karya tsarin wa'azinsa, domin abin da kake kira kai shi Qur'ani da hadisi ne. Qur'ani da hadisi kuma na duk duniya ne ma, ba na wata jam'iyya guda ɗaya ba. Ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi basiran wa nazira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu turo ka ba sai dan duk duniya gaba ɗaya. To ya zaka kuɗin ne kanka a wata jam'iyyar siyasa? Dukkan wani dan siyasar da muka san mai kishin addini ne, ba ruwanmu da jam'iyyarsa, wallahi muna tare da shi. Dukkan wani dan siyasar da muka san baya da kishin addini, yana yawa addini zagon kasa, wallahi ba ma tare da shi, ko a gidanmu aka haife shi. Wannan shine ka'idar mu guda ɗaya, wanda ba bai fahimta ba ya kamata ya fahimta daga yau. Ko AD mutum yake, in dai yana son musulunci, wallahi muna tare da shi. Ko wata jam'iyya kake kuma baka son musulunci, ba ma tare da kai, kuma ba ma jin kunyar mu faɗa. In dai wanda yake cewa Allah uku ne bai ji kunyar ya faɗa ba, dan me mu da muke son shari'a ba za mu ji kunyar faɗa? Kai da kake jam'iyyar siyasa ma baka ji kunya ka faɗi jam'iyyar siyasa ba, sai mu da muke addini sai mu ji kunyar addini muke yi. Maganar shari'a ba abin da zai hana mu daina, kuma mun tabbatar insha Allah shari'a sai ta tabbata a nan ƙasar. Tafiya ta riga ta taho, wanda yake so ya zo a taho da shi tun kar ma bata kansa lokaci, wanda kuma ya tsaya to shari'a za ta fita kanshi ta murkushe ta wuce, ba abin da zai hana ta tafiya. Saboda haka a wannan shine matsayar mu. Dukkan wani wanda yake son addinin musulunci, cikin 'yan siyasa ne, cikin 'yan kasuwa ne, cikin sojoji ne, cikin 'yan sanda ne, wallahi tallahi mu muna yi masa addu'a cikin dare daidai lokacin da shi bai sani ba, ko bai san mu ba, ba ma buƙatar kuma ya san mu. Wallahi cikin dare idza baqiya sulusul akhir min al-layl, lokaci mafi tsada da Allah ke maganan cewa ina mai roƙo in ansa masa, ina mai istighfari in gafarta masa, 1/3 na dare na ƙarshe ɗin nan, kuma a cikin hali mafi zama kaskancin mutum ya kaskanta gaban ubangijinsa shine sujada. A wannan lokacin muke sa dukkan wani bawa na gari cikin addu'a, lokacin da goshin muke kasa. Kamar haka ne kuma dukkan wanda muka san cewa musulunci zagon kasa kuma sai mun sashi a daidai wannan wurin. Idan kana tare da shari'ar musulunci, kana tare da musulmai, kana tare da musulunci ya ci gaba, kafirci ya yi kasa, wannan addu'a za ta shafe ka ta alkhairi. Idan kuma kana tare da arna, kana tare da kai baka son shari'ar musulunci, kai anti shari'a ne, kai wane ne, wannan kuma dole wannan la'anta ta hau kanka. Magana ce ta goyon bayan shari'a ko mai rashin goyon bayanta. Ba mu tilasta ko mun ce dole ka goyi baya, amma mu mun zaɓa kuma dole a ƙyale mu a wannan zaɓin namu, ba yadda za a yi da mu. 'Yan Najeriya ne mu, ba daga Malawi muka zo ba, ko ba da haka ba? Bayi ne mu na Allah, muka ci za mu bauta mu Allah, kai kuma ka je ka bauta duk abin da ka ci za ka bauta. In kwalbar Coca Cola za ka bauta, kai ka zaɓa, amma ƙyale mu bauta Allah shi kaɗai. Saboda haka ba mu da wata ajanda mu a gaban mu ta wani jam'iyyar siyasa, mun wuce wannan tunanin. Mai kankanin tunani shine yake tunanin jam'iyyar siyasa, kuma irin wani ballagazan dan siyasan da baya da manufa ma shi yake tunanin jam'iyyarsa ba al'ummarsa ba. Ina masu goyon bayan jam'iyyar suke? Ba su suka kawo suka kakaba mana Obasanjo ba?
Kuma yanzu yake cin mutuncin mu arewa gaba ɗaya, ya zagi arewan, ya ci mutuncin arewa. Duk ba su suka ja mana ban irin wanda ba su da ajanda cikin siyasa, har kawai suka shiga yan baragadar siyasa. Mu abin da muke so, zaratan yan siyasan da za su shiga da aƙidarsu da addininsu da kishin al'ummarsu, waɗanda suka san makoma, ba ballagadin ɗan siyasan da kawai zai shiga ba don ya samu kuɗi. Mu muna so mu samu 'yan siyasa ne waɗanda tunaninsu ya wuce na riga, ya wuce na motar hawa, ya wuce na gidan zama. Tunani ne na makoma gaba ɗaya, makomarsu, makomar al'ummarsu, makomar wannan yanki namu wanda ya gaji addinin musulunci tun sama da shekara 1000 da suka wuce baya. Dan siyasan da ke irin wannan tunanin shine namu. Ko a wace jam'iyya yake, 100% muna tare da shi, kuma wallahi ba za mu fasa masa addu'a ta alkhairi ba, ko mun san shi ko ba mu san shi ba. Duk dan siyasar da baya tare da mu, karan farautar wani ɓangare na ƙasar nan, to wannan ko baya tare da mu, ko mu ma kuma ba mu tare da shi, kuma ba mu jin kunyar mu fito fili mu ce ba mu tare da shi. Wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi game da wannan. Ina fatan kuma kasa ɗin ya kai ga waɗancan mutane da suka yi waɗannan maganganu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Ƙarin bayani da malam nake so malam akan ayan nan ta cikin suratul Nisa'i da Allah ya ce ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'minan illa khata'a zuwa ƙarshe.
Eh.
Allah ya jero cewa in ya kasance mu'mini ne ga abin nan ga abin nan qatalun khata'i kenan, sannan da kuma abin nan fa in kana min qaumin aduwwin lakum huwa mu'minun, sannan da kuma to malami abin da nake so shine idan mutum ya kashe kafiri da gangan, menene hukuncin sa?
Eh.
Sannan kuma in ta ɓangaren kuskure ne, ya ne yanda abin da suke sai na gani kamar yadda aya ta zo sai ta jan abin nan sai ta buge ta tsakanin idan mutum in ya kashe ga irin abin da za a yi mashi ga abin da yake kansa. To wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi ila wa diyatun musallamatun ila ahlihi. Sannan kuma sai ce abin nan fa in kana min qaumin aduwwin lakum huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Yanzu malam kenan yanzu fa tahriru raqabatin mu'mina da ni za a fassara shi ne kamar a yanzu haka mu a yanzu in mutum in ya kashe mutum kafiri min qaumin aduwwin lakum kenan kuma ya kashe shi ta hanyar kuskure.
Ita ayar tun daga farkon ta ƙarshen ta tana magana kan kashe mummuni ne, ba ta yi magana kan kashe kafiri ba. Amma sai dai wannan mummunin suwaye danginsa, ta iya zantowa mummuni ne danginsa mummunai, za ka ba su diya. Ta iya wa mummuni ne shi amma danginsa kafirai ne wanda ake zaman amana da su. Ta iya wa mummuni ne danginsa kafirai amma wanda ake yaki da su. Ayar gaba ɗaya tana magana kan mummuni, ba ta yi magana kan kisan kafiri ba. Bari in karanto ta kai. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fa diyatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga dai ana magana akan al-maqtul mu'min, lakin ahlihi, lakin ahlihi hal hum mu'minun aw ghayru mu'minin? Anan magana take. Allah ya ce wa man qatala mu'minan khata'an, wanda duk ya kashe mummuni bisa ga kuskure ba da ganganci ba, kamar ka kaɗe shi da mota ba da niyya ba, kamar ka harba bindiga dan harbo barewa sai harsashin ya wuce je ya samu mummuni ya kashe. Dukkan wanda ya kashe mummuni bisa ga kuskure ba wai ganganci ba, menene hukuncinsa? Fa tahrir raqabatin mu'mina, zai yantar da bawa mummuni. Wannan haƙƙin da ke tsakaninka da Allah kenan, domin shi mutum da aka kashe haƙƙi biyu ne ke da alaƙa da shi, haƙƙin da ya shafi Ubangiji da haƙƙin da ya shafi danginsa na an kashe musu dan uwa. To haƙƙin da ya shafi Allah shine fa tahriru raqabatin mu'mina, yantar da bawa mummuni. Haƙƙin da ya shafi dangi fa wadiyatun musallamatun ila ahlihi, da kuma diyya wadda za a mika ta zuwa ga danginsa, ahlihi danginsa, ɗan uwansa, maciya gadansa, illa an yasaddaqu, sai fa in sun yafi sun ce mu ba ma san diya, to shikenan abin da ke kan mutum shine yantar da bawa mummuni. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, yani wa in kana al-maqtul al-mu'minu min qaumin aduwwin lakum, idan shi wannan wanda aka kashe ɗin nan, mummunin nan da aka kashe bisa ga kuskure, ya zanto danginsa abokanan adawar ku ne, kuna cikin yaki da su, kafirai ne ba na amana ba. Wa huwa mu'minun, shi ko yana mummuni, fa tahrir raqabatin Mu'mina. Abin da ke kan wanda ya kisa shine yantar da bawa mummuni, amma ba zai bayar da diya ba, tunda waɗanda za a ba su waye? Kafirai ne, don me za a ba su? Aduwwun lakum, kafirai na yaki kenan wanda ba zaman amana tsakanin su. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, amma in wanda aka kashe ɗin nan danginsa kafirai ne wanda tsakaninku da su akwai misaq, alkawali na tsagaita wutar yaki, da kuna yakar juna amma yanzu kun tsagaita yaki, ko kuma kafirai ne na amana, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, to duk da haka wannan za a iya bayar da diya gare su tunda ba a yaki da su, duk da kafirai ne. Ka gane ko? Wa tahrir raqabatin mu'mina, da kuma yantar da bawa mu'mini. Ashe a nan gurin shi wanda ake kashewa wanda za a biya diya iri biyu ne. Idan danginsa sun zanto mummune ne za a ba su diya, idan danginsa sun zanto kafirai ne wanda ake zaman amana da su za a ba su diya, idan danginsa sun zanto kafirai ne amma ba a zaman amana da su ba za a ba su diya ba. Wannan duk maganar diya kenan, wanda haƙƙi ne na ƴan uwan wanda aka kashe a ba su diya. Idan suka ce sun yafe shikenan, diyan nan an riga an yafe, babu komai a kanka, sai yantar da bawa mummuni. To yantar da bawa mummuni ɗin nan, idan ka nemi bawa mummuni ka rasa wanda za ka yantar, me za ka yi a madadinsa? Shine sai mutum ya azumi na wata biyu a jere, kamar lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah. Zai azumi na wata biyu a jere don tuba zuwa ga Allah. Yaya wannan wata biyu suke? Azumin wata biyu dai Allah ya ce sun iya zantowa 60, sun iya zantowa kuma ba su kai 60 ba. Ya za a yi su zama 60? Idan ka fara kirgen azumin ba daga farkon wata ba, kaga dole kwana nawa za ka jera? 60. Ka yi 30 ka sake yin 30. Amma idan ka fara yin azumin daga farkon wata, ganin wata kai ka fara, da kuma ka sake ganin wata ya zama nawa? Da kuma da ka sake ganin wata ya zama nawa? Idan ka ci sa'a waɗannan watannin guda biyu aka ga wata a 29 tara, wata nawa kai? Ko azumi nawa kenan kai? 58. Duk da haka kayi siyamu shaharai ne mutatabi'ain. An gane ko? Sai idza kana siyam min bidayati shahr kad yakunu munkasiran la yatimmu 60, wa qad la yakunu munkasiran, lakin idza kana min wasat ash-shahr fala budda an yutimma 60 yawman. Ina fatan kun fahimta. Fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima.
Malam, to malam, matsalar da take damuna a nan malam shine me ce dangantakar abin nan ɗin shi wannan kisa, ita wannan kisa ɗin malam, tunda da kuskure ne mutum ya yi ta, kamar misali mutum yana tuƙi a mota sai kashe wani da kuskure, me ce dangantakar ta da kuma abin nan rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, da kuma inna la tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyan?
Eh, duk da haka Allah ya jima da bai yafe maka ba sai kama ka da laifi ba. Dan kawai kai diya shikenan ka biya ran. Duk yawan sa ta kai kai kadai zaka biya, ta kai kai kadai zaka biya. Ita diya ta kisa ba mutum ɗaya ne ke biya ba, mutum zai biya ne. Addiya kulluha alal aqila. Ko kai ne kafa kowa kuɗi a Najeriya ba kai kadai zaka biya ba, danginka za su kawo, kowa ya kawo nashi a haɗa a biya. Haka ake yi. Ka'idar diya kenan, ba mutum ɗaya ne ke biya ba, shi da danginsa za su biya. Saboda kowa ya dan ji a jika, dan nan gaba sai a ce to wani fa ka shiga taitayin ka, kaga ka dan jawo mana mun ji jiki, ja kunnen su dan a tsare rayukan mutane, ko ba haka ba? Sannan kuma shi ma dan ya ga an yi tarayya da shi cikin yan uwantaka. Ba mutum ɗaya ne ke biya ba, ko kun yawan su, ko ba lokaci da aka ce a biya ba. Za a iya kasa su kashi uku, za a iya kasa su kashi huɗu, kamar yadda fuqaha suke yin saɓani. Wannan marji'u ko kutubul fiqh.
To sai na ganganci malam, ba na ganganci.
A kama baka tambaye ni da ganganci ba, a baka tambaye ni ba, baka tambaye ni ba. Yanzu kai abin da ina zuwa, ku yi haƙuri.
Na haɗa biyu ma.
Da ka samu da baka da haƙuri ne, ka tsaya mana ka ji. Kaga wannan abin da kake cewa rabbana la tu'akhidhna in nasina, inda Allah bai yafe maka ba da wannan diya za ta kankare maka zanubinka. Yana daga cikin ɓangaren la tu'akhidhna din, adamul mu'akhadha din, Sai Allah ya kawo maka abin da za ka yi na kafara. Amma da mutum zai kisan kai na ganganci fa, akwai kafara? Ka gani? Don saboda ba kuskure ba ne ba. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Kaga a nan gurin saboda girman laifin ba ce ga abin da za ka yi ba, saboda girman laifin. Can gurin ko saboda da kuskure kai, saboda akwai ba a mu'akaza idan kai abu da kuskure, shi yasa sai aka ce ga abin da za ka yi. Dan kar ka ɗauka wai tunda an ce kai ka fara wannan ya nuna wancan ayar kamar ba ta aiki kenan, laka asabna inna sina aw akhtana. Wato ma'ananta dai Ubangiji ba zai kama ka da laifi ba ya dora maka zunubi bayan mantuwa kai ko kuskure kai, amma ba shi ke nuna ba za ka biya bashi ba. Laifi ne ba za a kama ka da shi ba a baka zunubi, amma cewa za ka biya ko za ka yi kafara kuma wannan hukuncin su shi kuma daban. Ko bai wannan da kyau? Dan fahimtar wannan zai sa ko da wata rana wani ya koro maka wannan zaka san yadda zaka warware. Alaikum salam.
Wani lokaci mukan yi accident wanda Allah zai kiyaye direba ba zai mutu ba, amma sai ga kamar mutane 10 ko fiye da haka sun kasa da sai Allah musu rasuwa a dalilin wannan accident. To idan mutanen wanda Allah masu rasuwa suka yafe wannan alamar cewa Allah ne ya kawo, idan zai yi wannan kafara adadin mutanen da Allah musu rasuwa ko 10 ko fiye da haka ne zai yi, ko kuma na mutum guda?
Wala haka ta bin ba suka ce. Kwamitin fatawa na ƙasar Saudiya na manyan malamai haka suka ce ko mutum 10 ne haka za ka yi kafara. Idan kai wannan ka gaji ka huta, idan kai wannan ka gaji ka huta, har ka je lokacin da ka tsufa ka kasa yin azumi, shikenan sai a yafe maka sauran. Amma matuƙar akwai istita'a to sai ka yi. Sai dai ba ce dole ka kama wannan kai tai a jere har zuwa ka gama ba. Idan kai na mutum ɗaya sai ka sa ka ba kanka hutu zuwa wani lokaci, ka sake yin na mutum ɗaya. Idan Allah ya karɓi rayuwarka kafin ka ƙarasa shi kenan. Saboda ba yadda za ka yi ko in ba haka ba, dan in ba haka ba ya za ka ce mutum yayi? Idan ka ce na mutum ɗaya, wani nasi za ka dogara da shi? Ya na mutum ɗaya zai iya wa sauran? Suka ce babu wani abu da za mu yi, ko dai mu ce kisa ne na ganganci ko mu ce na kuskure. Na ganganci ga yadda Allah ce, na kuskure kuma ga yadda Allah ce. Kaga babu yadda za mu yi da wannan.
A gasa malam, waɗansu kuma suna faɗa game da cewa sun dogara da magana na littafi cewa in dai har mutum ɗin shi ne kamar direban mota, wai da gaske ne babu kafara a kansa domin masifar ta afkar musu ne tare Allah ya samar da su. Yana da bambanci kamar wanda ya zo ya kaɗe ko kuma ya turo.
Yanzu idan mutum ya tashi harba bindiga, ta iya dawowa ta harbe shi kansa ko ba za ta iya dawowa ba? Haka ta shafa ruwa ko ta shafa ruwa ba? To kuma kamar yadda kuma ya iya harbe mai wani, idan ya harbe wani ina akwai kafara ko babu? Haka wannan ma yake, yau bambancin su. Akwai malaman da suka yi wannan magana, amma wancan magana ta su bin ba tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ta iya yawa ihtimali shi ma ya mutu a cikin, ya mutu a cikin kaga ba ruwan mu, ba ya da wani kafara shi ma. Tunda mai rai ne ake ɗora waɗannan hukunce hukuncen. In ko da rai ko dole mu ɗora masa wannan. Dan shi ne abin da zaka iya tabbari a zimma ɗin mutum. Zimma ɗinsa babu yadda za a iya kasance mubarra a dole sai in mutum ya wannan kafara ɗin. Wannan yake cewa game da sallar juma'a na mata waɗanda ba su je masallaci ba, sun sallah azhar da suke yi a gida za su yi ne tun kafin a dawo daga juma'a ko kuwa? Dama tun da su ba wajibcin juma'a a kansu, ba su je masallaci ba suna gida, za su yi azhar da zaran rana ta bar tsakiya, ba wai sai an sauko daga juma'a ba. Magana cewa sai an sauko daga juma'a magana ce mai rauni. Malaman da suka yi ta, hanzarin da suke bayarwa su kansu suna bayarwa ne dangane da yaro da bai balaga ba da bawa wanda baya da yanci. Suka ce abin da ya sa muka ce kar su yi juma'a, ai kar su yi azhar har sai an dawo daga juma'a, saboda in yaro ne wanda bai balaga ba yana dab da balaga, mai yiwa ya zo ya gama azhar din kuma balaga ta zo masa, ko ba haka ba? To gare bari har sai ya ga an dawo daga juma'a tabbas balagan nan ba ta zo ba, domin da balaga ta zo juma'a ta zo ne wajibi. Sannan bawa wanda ake mallakarsa, mai yiwa kafin a dawo daga juma'a nan ubangida ya yantar da shi, in har ya yantar da shi ya zama ɗa, kaga juma'a ta zama Wajibi. To da haka sai ya bari kar ya gaggawar ya har sai in ya ga an yi juma'a bai sami yanci ba, to ya san ba ta kansa, sai ya ne azhar. To wannan ijtihadi ne suka yi. Domin kaddara an yantar da shi bayan ya riga ya kammala sallan azhar ya sami yanci, za mu ce juma'a ta zama wajibi a kansa? Ba ta zama wajibi a kansa ba. Ba ta zama wajibi a kansa ba tunda ya riga ya yi azhar. Shari'a ko ba ta haɗa maka ababai guda biyu, albadal wal mubdal minhu. Ba za ta haɗa ma alwala da taimama ba lokaci guda, ko dai kai taimama ko kai me alwala.
Kar makalla, a dangane da bayan da aka yi kan direba.
Na'am. Eh.
To idan mutum ya ɗauki abokinsa suna tafiya, Allah ya aiko da wannan lalura, shi kuma abokin ya mutu, shi ma da ya kafara kenan?
Duk ɗaya ne, ana magana mutum ya ɗauki mutum 10 ma duk zai kafara, ballantana abokinsa ɗaya. Me bambanci? Ko dan abokinsa ne ba zai kafara ba? Ai ba bambanci. Wato dangane da wancan matsalan kun fahimce da ku cewa dai dole duk waɗanda juma'a ba ta zama wajibi a kansu ba za su yi juma'a da zarar mai rana ta bar, za su yi azhar da zarar rana ta bar tsakiya, za su yi azhar ɗinsu, ba za su jira sai an sauko daga juma'a. Magana sai sun sauko magana ce mai rauni. Idan ya so don idan ka ce wannan magana ta cewa mai yiwuwa kafin a dawo daga juma'a ya sami yanci in bawa ne ko ya balaga in yaro ne, to matar aure fa ko ta yi ne in mace ce. Makwara ka ce ko a sake ta kafin lokacin a dawo, in ma an sake ta dai sunanta mace, har yanzu juma'a ba ta zama mai ba wajibi a kanta ba. To na me yana ta yin jinkiri ita? Ina fata an fahimta. Kaga babu wani abin da zai sa ka ce ita ta yi jinkiri, dan da matan ita ba wajibi ba ce a kanta dan kasancewa ta mace, sawa'un tana da aure ba ta da aure, ba zuwa ce ba zaura ce, duk wannan ba sai ake kallo, kawai mace ce, dan haka juma'a ba wajibi ba ne a kanta. Kuma idan har ya sami yanci din bayan kafin a sauko ba sai ya tafi ba. Waɗansu malaman suna ganin ba zai haɗa guda biyu ba, ya zo ya azhar tafi juma'a. Waɗansu kuma suna ganin to ai tunda dai ana cikin lokacin bai riga ya fice ba zai tafi, wancan su zanto masa nafila. Na'am.
Malam, maganan wannan tambayar ne sannan na gaban ka.
Wacce?
Ana bayanin da yake waɗansu malaman suna cewa ranar Juma'a ba a za da yi Juma'a kawai, matan da suke cikin gida ma Juma'a za su.
Wannan malaman ba su da hujja. Wannan malaman ba su da hujja. Me za su kafa hujja da shi da an tambaye su? Lafazin aljumu'a bi dammil jim ko bi iskan aljumu'a bi iskan mim ko bi dammil mim ko bi iskan mim, duk dai ma'anar su ɗaya. Ba a kiranta juma'a din sai an samu haɗuwar mutane a wuri guda. Mutumin da yake wuri guda ya yake? Yanzu mutum ɗaya kaɗai zai iya sallar jami'i? To kuma jami'i ma ya kasa yi kuma sai zai juma'a. Ka duba wannan tsakaninka da Allah, da me zai kafa hujja? Yanzu kaɗai kawai sai yi sallah gida sai zuwa ce jam'i ne. Masu hankali za su yi da ni? Duk masu hankali ba za su yi da ni ba. Duk masana ba wanda zai yi da ni. To balantana kuma in tsaya a gida ni kaɗai in ce na yi juma'a. Da sallar jam'i da sallar juma'a da sallar idi da tsayuwan Arfa ibadatun jama'iyya la tata'atta li rajulin wahid. Dukkan su ibadoji ne da ake yin su a jam'i cikin taro, mutum ɗaya bai sai yayi su ba. Yanzu idan mutum ya lissafin wata shi kadai je ya tsaya a Arfa ya ce shi a lissafin sai tara ga wata, sauran jama'a kuma sun ɗauka 8 ga wata ba su yi ba sai gobe, da nasu da nasu wanne Allah ya yarda da shi? Nasu. To haka mutum shi kadai ya tsaya gida ya sallar juma'a ya sallar idi ya ki, ya mutane kuma suka fita gobe suka je suka yi, da nasu da nasu wanne ne idi? Nasu. Haka jami'i, haka juma'a. Dan mutum ya tsaya gida ya juma'a shi kadai? Wannan duk yan bid'a ne don mutum suna haka, ba yan sunna ba ne, yan bid'a ne. Kafin da ko sun yi da'awar suna yan bid'a ne, dan suna ba da'awa bace ba. Aikin ka nasi ya gaskata shi shine magana. Ba kawai da mutum ya yi da'awar ni Ahlus sunna ba ne shikenan sai a sallama. In ba haka ba da kowa ma ko a sha'ira dukkan su gaba duka suke Ahlus sunna ne su. Har sun sa yasa suke sunna Ahlul kitabi wa sunna.
Salamu alaikum.
Ina wannan yake cewa mutum ne ya auri mace kuma ba tare da ya taɓa saduwa da ita ba sai kuma ya mutu, shin za ta ci gadonsa? Kuma za ta yi ta kaba, za ta yi ta kaba. Haka Abdullahi dan Mas'udi ke cewa idan mutum ya auri mace bai kai ga saduwa da ita ba sai ya mutu, tana da takaba da za ta yi kuma za ta ci gado.
Kuma za a ba ta sadaqul misli in da ba a biya ta ba. La waqta wala shatat. Haka Abdullah dan Mas'ud ya nuna cikin. Na'am.
Dangane da direbobin nan na wanda ake magana a baya.
Ina jin ka.
Shin idan an yi irin wannan accident aka samu mace mace a ciki, shi direba yana nan. Akwai wasu abubuwan da shari'a ke lura da shi ne kafin a tsara ma direba laifi, ko kuma kawai dai ala ayyi halin dai aka samu mutuwa a ciki shi ne mai laifi?
Ban gane tambayar ka ba.
Direba na tuka mutane, za ka samu accident sai aka yi mutuwa a ciki. Ko mutum ɗaya ko sama da haka sai suka rasu a cikin mota. Da abubuwan da yake kansa na iyalan mamata ko kuma kafara idan sun yafe masa. Shi ne nace akwai wani abin da shari'a yake so ya gano ne tukunna kafin a ce direban yana da laifi, ko kuma babu wani abin da ake lura da shi?
Abin da kawai za a kalla, shin wannan kisa kuskure ne ko kuma ganganci ne? To kuma za mu gane kisa na kuskure ne ko ganganci ne ta hanyar shi direban a wani irin halin motar take ciki. Idan ya ɗauka motar sa babu birki, ya san babu birki ya tafi da ita, ya faɗa rami da mutane, kai duk kisa ne na ganganci. Ina fata kun fahimta. Ya san mota ba birki ya tafi da ita. Duk wani sakaci da direba zai ta fuskar birki ko wani abu wanda ya san zai iya kawo hatsarin mota ko rikicewar ta ya je wurin da mutane a rami, ya zama kisan ganganci kenan. In ba haka bai ɗauki dukkan matakai na tsaro, ya ittikhadul asbab, ni ya riki dukkan sababba da ka kare hadari, wani abu zai faru daga baya kaga ba zai a wannan ba. Za ga wasu direbobi da sun taka mota ba fitila. To idan wani abu zai faru nan gurin zai ce kuskure ne, ganganci ne, ganganci ne. Ko da ke ɗauki malaman za su ce shibul amdi, amma suka suka ce ba mai faɗin shibul amdi ba, Allah bai faɗin shi, manzo Allah ya faɗin shi ba. Yadda ya zanto kuskure ko zanto ganganci shine guda biyu na Qur'ani ya kawo. A duk inda aka kawo kisa guda biyu ke kawo kuskure ganganci, kuskure ganganci. Babu wani shibul amdi wani tsakatsakiya wanda ya yi kama da ganganci amma ba ganganci ba. Dan waɗansu a nan sai ce wannan shibul amdi ne, ya yi kama da ganganci amma kuma ba ganganci ba.
Abin da nake nufi mala, abin da nake nufi duk kiyayewa ya iyawarsa ya kiyaye mota da cikin tafiya, misali sun dafa sun
Ya kiyaye. Eh. Duk kuskure.
magana duk motar nan ne suka
Duk bayanin da kai da wanda za ka yi yau da wanda za ka yi gobe, ba dai a mota ba ne daidai sunansa kuskure.
a nan yin jaya nan ka fara
Eh. Da wannan yake cewa mace ce mai jinin biki, to kuma sai kwanakin ba su kai 40 ba, amma kuma jinin baya gudana kamar yadda ta soma shi da farko. Shin dukkan su ya ɗauka hukuncin su ɗaya? Shi jinin biki ya iya yankewa a ranar da mace ta haihu ba, ya kuma iya tsawon lokaci ya wuce ranar da ta haihu har ya kai waɗansu kwanaki. Don haka dai mafi makurar lokaci da shari'a ta ba shi ne kwana 40, kamar da hadisin manzon Allah ya nuna, baya wuce kwana 40 shi jinin biki. Idan har ya wuce kwana 40 mace za ta yi wanka ne ta ci gaba da ibadarta.
Jinin ba wai za a iya zuwa ba ne, sai dai ba ta gani, misali ba ta ganin jinin ba, sai dai an sa yawa misali duba ta da jini a ciki.
Har yanzu yana nan kenan, bai yanke ba. Da ya yanke in ta auduga ba za ta gani ba. Ba wai lallai ne sai ya rinka kwaranya yana gudana ba kamar gashi nan muna ba. In dai za a sa auduga ta fito da launin jini, yana nan kenan, bai yanke ba. Ta haka ba za ta yi sallah ba har sai ta sa auduga ta fito da ita ba komai.
To malam, kan wani matsalan dai idan
Ka fahimta da kyau?
ya kasance da safe haka sai ka ji ta sa auduga haka babu komai. Sa'annan kuma da yamma sai jinin ya dawo, to malam wannan tsakanin za ta yi.
Wannan tsakanin da babu shi da wanka ta sallah, in dawo kuma sai ta dakatar. Domin hukunce hukuncen suna ratayewa ne da jinin samuwar sa ko rashin samuwar sa. In ya samu to ba za a yi ibada ba, in kuma ya riga ya ɗauke kuma za a yi. Wannan bai karin bayani akan waɗansu hadisai guda biyu. Hadisin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana Qur'ani da hadisi. Na biyu kuma aka kuma ce manzon Allah ya bar mana Qur'ani da ƴaƴan gidansa ko ahlin baitinsa. Waɗannan hadisai guda biyu dukkanin su ingantacce ne. Hadisin da yake annabi ya bar mana Qur'ani da hadisi, hadisin da yake annabi ya bar mana Qur'ani da kuma zurriyar gidansa, dukkan su dai kuma ba sa cin karo da juna.
An gane ko? Domin hadisan nasa daga cikin waɗanda suka Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah.